Lafiya, alamomin cutar typhoid da kuma hanyoyin da za a kare kamuwa da ita. Zazzaɓin typhoid cuta ce mai saurin yaɗuwa a jiki, wacce wata bacteria ce mai suna Salmonella enterica serotype, wacce wata bacteria ce mai suna Salmonella enterica serotype typhi ke haifarwa. Zazzaɓin typhoid yana da alamomi wanda suka shafi cutar kuma suka nunawa. Manya-manyan alamominta sun haɗa da zazzaɓi da ciwon gaɓoɓin jiki da yawan ciwon ciki. Zazzaɓin typhoid na ƙaruwa ne idan har ba a kula da shi ba. Idan ya yi yawa yakan jawo zubar jini na hanji da katsewar hanji da lalacewar ciki, wanda waɗannan na iya faruwa cikin wata guda. Zazzaɓin typhoid wata ƙwayar cuta ce da ke iya yaɗuwa cikin jiki, wacce ke haifar da ciwon gaɓoɓin jiki, matsanancin ciwon kai da kuma yawan gudawa. Wata ƙwayar cuta ce da ake kira Salmonella enterica serotype ita ce ke haifar da typhoid, wacce ke da alaƙa da ƙwayoyin cuta waɗanda ke haifar da guban abinci na Salmonella da kuma rashin lafiya mai tsanani. Ƙwayar cutar tana yaɗuwa cikin ruwa ko abinci. Zazzaɓin typhoid yana yaɗuwa sosai. Mutumin da ya kamu da cutar na iya fitar da ƙwayoyi cikin fitsari. Idan mutum ya ci abinci ko ya sha ruwan da ya gurɓata da ƙananan ƙwayoyin cuta, zai iya kamuwa da ƙwayoyin cuta kuma ya kamu da zazzaɓin typhoid. Lamarin na zazzaɓin cutar typhoid a Amurka ya ragu sosai tun daga shekarar 1900, lokacin da aka ba da rahoto a ƙasar ƙasa da mutane 400 ke kamuwa da cutar duk shekara, inda ƙasashe kamar su Mexico da Kudancin Amurka su ma an samu ci gaba sosai na rage yawaitar masu kamuwa da cutar. Wannan ci gaban ya samu asali ne sakamakon kyakkyawan tsaftace muhalli da suke yi a duk duniya. Zazzaɓin typhoid yana shafar sama da mutane miliyan 21 a kowace shekara, inda kimanin mutane 200,000 ke mutuwa daga cutar. Ana ɗaukar zazzaɓin typhoid ne ta hanyar shan ko cin ƙwayoyin cuta a cikin gurɓataccen abinci ko ruwa. Mutanen da ke fama da rashin lafiya da cutar typhoid na iya gurɓata ruwan da ke kewaye da su ta hanyar bayan gari wanda ke ɗauke da ƙwayoyin cuta. Gurɓatar da ruwan sha na iya lalata abinci. Ƙwayoyin na iya rayuwa na tsawon makonni a cikin ruwa ko busasshen najasa. Kusa da kimanin kashi 3 zuwa kashi 5 na mutane sun zama masu ɗaukar cutar ƙwayar bayan rashin lafiya mai tsanani, wasu kuma suna fama da rashin lafiyar ne wanda ba a saurin ganewa. Waɗanda mutane na iya zama masu ɗauke da ƙwayoyin na tsawon lokaci duk da cewa ba su da wata alama. Cutar tana bayyana ne a jikin mutane ta hanyar zazzaɓi a wani lokacin. Ƙwayar cutar takan mamaye mafitsara, tsarin biliary da kuma kayan ciki na hanji. Ƙwayoyin suna shiga cikin hanjin ciki kuma ana iya gano su ta hanyar gwajin samfura da za a ɗauka. Idan sakamakon gwajin bai bayyana ba, za a ɗauki jini ko samfurin fitsari don yin wani gwajin. Lokacin shiryawa yawanci makonni 1 zuwa 2, kuma tsawon lokacin rashin lafiyar yana kusan makonni 3 zuwa 4. Ƙwayar cutar sun haɗa da rashin cin abinci, ciwon kai, zazzaɓi ya kai digiri 104, rashin nutsuwa, gudawa. Yadda cutar ke yaɗuwa shi ne, cutar za ta kasance a makewayin gidan mai cutar, idan ba a son wanke hannayensu da kyau daga baya za su iya gurɓata duk abincin da suka taɓa. Duk wanda ya ci wannan abincin shi ma yana iya kamuwa da cutar. Haka kuma idan mai ɗauke da cutar ya riƙe abinci ba tare da ya wanke hannayensa yadda ya kamata ba bayan ya gama fitsari, zai iya yaɗa cutar ga wani wanda ya ci gurɓataccen abincin. Mutanen da ke shan gurɓataccen ruwa ko cin abinci da aka wanke a cikin gurɓataccen ruwa na iya kamuwa da zazzaɓin typhoid. Sauran hanyoyi da za a iya kamuwa da zazzaɓin typhoid sun haɗa da amfani da banɗaki wanda ya gurɓata da ƙwayoyin cuta da taɓa bakinka kafin ka wanke hannunka, cin abincin teku daga tushen ruwa wanda gurɓataccen ƙwaya ko baƙo ya kamu da shi, cin ɗanyen kayan lambu, gurɓatacciyar madara wacce ba a dafa ba. Wanda suka fi hatsarin kasancewar suna ɗauke da cutar, kusan kashi 1 cikin mutane 20 da suka tsira daga zazzaɓin typhoid ba tare da an yi musu magani ba za su zama masu ɗauke da cutar. Wannan yana nufin ƙwayoyin cutar suna ci gaba da rayuwa a cikin jiki mai ɗauke da ita, kuma ana iya yaɗa ta kamar yadda aka saba a cikin fitsari. Bayan cin abinci ko shan ruwa da ya gurɓata wadda ke ɗauke da cutar, ƙwayoyin suna sauka ƙasa cikin fitsarin narkewar abinci, inda za su yi saurin ninkawa. Wannan yana haifar da zazzaɓi mai zafi, ciwon ciki da maƙarƙashiya ko gudawa da dai sauransu. Ana iya tabbatar da cutar zazzaɓin typhoid yawanci ta hanyar bincika samfurin jini ko bayan gari ko fitsari. Waɗannan samfura za a bincika su ne a ƙarƙashin tabarau don ganowa ko mutum ƙwayoyin cutar waɗanda ke haifar da yanayin. Ba koyaushe ake gano ƙwayoyin cutar ba a karon farko, saboda haka ana iya buƙatar yin jerin gwaje-gwaje. Gwajin samfurin bayan gari shi ne mafi ingantacciyar hanyar gano cewa mutum na ɗauke da wannan cuta ta zazzaɓin typhoid.